Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Rayuwa Ta Ce, tare da ni Hafsat Faruk Raki. Wannan shirin namu yana zaƙulo muku manyan shahararrun 'yan Kannywood, 'yan siyasa da ma kuma sanannun fuskoki da ma kuma duk wanda yake da interest akan program da mu, amma kuma in mun duba mun ga yana da abun faɗa wanda zai amfanar da mutane. To a yau muna tare da babban jaruminmu wanda kowa dai ya san shi, wato Baba Ƙarami. An ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken sunanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Abdullahi Sani Abdullahi, wanda aka fi sani da Baba Ƙarami. Sannan kuma ni an haife ni a garin Lagos ne, a wata local government, Agege local government. Na fara Olusonya Primary School a garin Lagos. Ban gama primary school ba, wato kin san soyayya ta kaka ta tada daru da wasu abubuwa, aka da ni garin Kano, aka sani a primary. Lokacin da na zo Kano mahajiya, wallahi izzat ba na jin Hausa sosai. Gambiza nake kwaba nake kalmar Hausa ta, saboda zama na a Lagos kuma zaman cikin Yarbawa ne. Kuma ni dan fim ne, sannan kuma a kungiyance ni national president ne na Arewa Film Makers Association. Kuma na yi wato board of trustee chairman na wata ƙungiyar wata ita ma harkar fim take.
Ranka ya daɗe, kamar yadda muka sani, kai shahararren ɗan wasa ne wanda an sha gwagwarmaya dai. Za mu so mu ji takaitaccen tarihinka da ma me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan masana'anta ta Kannywood.
To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan tambayar da kike min. Ni kamar yadda kike ganin nan, ma'abocin kallon fina-finan 'yan kudu ne wanda ake ce masa Nigerian film. Duk da dai Hausa film ma Nigerian film ne, duk Nigerian film. Ni ma'abocin kallon fim ɗin 'yan kudu ne, kuma a duk lokacin da nake kallon fim ɗin 'yan kudu, idan jarumin da nake so ya samu wani akasi, sai zuciya ta dinga raya min a kai shi coci a masa irin addu'an nan. Daga sun kai coci, kin ga yana samun waraka. Kuma kin ga ga haƙƙi mumini musulmi wanda yake bauta Allah, bai kamata zuciyarsa ta dinga raya masa wai a kai wani coci domin neman waraka ba, kuskure ne. Shi yasa da aka fara, da na samu dama na gangaro fim ɗin Hausa, wannan na samu waraka, kuma Allah Ubangiji ya taimake ni, na kuma istighfari, na tuba. Amma da in ina son jarumi a fim ɗin 'yan Lagos, sai daga ya sama masa ga ai sauri a kai shi coci a mene, kin ga kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Kuma suna shirya abin da za su yi, wato ainihin yaudarar zuciyarka domin ka bi addinin su ko kuma ka ji kana da interest akan addinin su.
Kamar yadda kai ba ka fara jin ɗin abu.
Hajiya, ai ni na tuba, kuma gaskiya haka ne. Shi wato fim ɗin 'yan Lagos ɗin shi ya ban sha'awa mutuƙa gaya, har na zo na gwada fasaha ta nima fim ɗin Hausa. Kin ga Bahaushe ne ni, musulmi ne ni, kuma fina-finan da na fara ni duk abin da zan yi ina kamanta addini ko kuma ina sako addini, ina faɗakarwa akan addini domin nima in taimaka in yaɗa addinin musulunci.
Aƙalla ka kai shekara nawa a wannan masana'anta?
Gaskiya shekarun da ɗan dama, don na fi shekara 20.
Ranka ya daɗe, kamar yadda nake hasashe, masana'antar fim ta kasu daban ɓangare daban-daban. Shin ko a wani ɓangare ka fi ƙarfi?
Gaskiya ne, kamar da ke faɗa, a harkar fim akwai wanda ake ce musu masu make-up, masu kwalliya kenan, akwai wanda su kawai kaya suke kawo costume, akwai wanda su artist acting suke, akwai kuma mutanen da ake cewa producers. Su kuma wannan su ake ba lalita kuɗi su casting, su samu labari a wurin marubuci, su yi budgeting, su ga wa za a kira, wa za a biya, nawa ne kuɗinka, suturar da za ka sa, abincin da za ka sa. Shi producer shi yake da wannan hakkin, aikinsa ne, ba fim ɗinsa ba ne. Sannan akwai executive producer, shi ne mai lalita kuɗin, zai fito da kuɗinsa an kama budget a ce ga abin da fim ɗin nan zai ci, shi zai fito da kuɗin gaba ɗaya ya bayar, ya je ya zauna a ji duk abin da za a je a yi fim a gama komai a editing, a ce ranka daɗe an gama an kama. To kin ga an kasu da dama.
Kai a wani ɓangare kake?
Ni na fi ƙarfi a ɓangaren da zan samu kuɗi.
Kamar?
Ina acting kuma ina producing ɗin.
Ko me ya ja ra'ayinka ka zaɓi wannan ɓangaren?
To ni na san fim kasuwanci ne, kuma alhamdulillah ba wai abin yabon kaina ba, fim ɗin da na fara yi a Lagos mai suna Auduga, Allah ya gani abin da nake tunanin zan samu, na dai mamaki. Gaskiya na samu alheri a Auduga, na samu kuɗi sosai.
Ka samu fiye da abin da ka yi tunani?
Fiye da tunanin abin da na zuba ma na samu, alhamdulillah. Kuma na kyautata 'yan wasan.
Ko aƙalla da ka fara fim ɗinka zuwa yanzu ka za ka iya ƙiyasce adadin fina-finan da kai?
Wannan haka yake. Well, eh, na yi fina-finai da dama, sai dai in kawo waɗanda na fi so. Akwai wanda na fara yi, shine fim ɗin na farko a garin Lagos. Na yi Auduga Part 1, na sake komawa garin Lagos, na je na yi Ƙage, na yi Tufafi, na dawo na yi Auduga 2, na kuma yi Yaban Kai, na kuma duk a Lagos na yi su. Sannan kuma na yi Auduga, na yi Tufafi, na yi Yaban Kai, na yi Ƙage, na yi Kurtagi, na yi Tata, duk a Lagos na yi su. Kuma da na dawo Kano gaskiya ma na yi fina-finan da suka fi wa'ancan ɗin yawa. Wanda ina alfahari da su. Kuma fim ɗaya da nake girmamawa, wani fim da na yi da marigayi, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Rabilu Musa Ɗan Ibro. Na yi wani fim wanda ya fito a kamar irin terrorist haka dai, ya buwayi mutan gari. Gaskiya na ji daɗin fim ɗin nan, kuma marigayi ya bani haɗin kai fiye da yadda nake tunani ma. Wallahi tallahi kuma na samu dan lokacin da na kai fim ɗin Marhaba, trailer fim ɗin, tallan fim ɗin da aka sa talla, in kika ga yadda mutane suke haurowa daga kujerunsu suna tsalle suna hawa kan fulo ɗin suna taɓa allon, dan na ba shi dama sosai kuma na duk abin da ya kamata a jarumi ne masa.
Ranka ya daɗe, aƙalla ka kai shekara 20 a wannan masana'anta mai albarka.
Yes.
Kowane irin ci gaba da nasarori ka samu?
To, a tsarin mulki na na yi abubuwa da yawa, domin ni ne silar samo kasuwar Alaba International. Da Alaba International Inyamurai ne kawai a cikinsu, kuma suna baƙin cikin su ga wani bare in ba Bayarabe ba ya shigo. Amma haka na kutsa, na dage, yau in je gobe in dawo, na dinga gwagwarmaya har sai da na buɗe Alaba International, na samo kasuwar fina-finan Hausa a Alaba International. Kuma ni ne mutum na farko da na fara buga fim ɗin Hausa a plate ɗin CD. Da ordinary muke, mu je mu ba kwamfuta a Lagos ɗin a buga, amma da na nace sai da na samo original kamfanin da suke buga fim ɗin Hausa a CD, sunan kamfanin Ecomax, a Ikeja yake. Sai da na sha wahala na samu, sai da na samu kuma an cire min tuta. Sannan daga nan kuma aka dinga yi, na zama agent ɗinsu, ba ma nawa ba, in kai fim ɗinka za ka bani in kai ma Lagos a buga ma a komai, kuma in zo in ma marketing. Sun kuma na samu damar na fito a ɗan kasuwar fina-finan Hausa a Kano. In na je na buga ma fim ka biya ni, sai kuma in zo in sama a kasuwa in siyar ma.
A baya, shekara 20 da ta wuce da yanzu, ko menene bambanci?
Na'am.
Kamar ina nufin ya yanayin sana'a take a da da yanzu?
To gaskiya is uncomparable, ba za ki iya haɗawa ba. Domin wallahi kin gani, idan na fita ne fim ba na tunanin wai in wani saving ko in yi wani, kawai kuɗi ne zai dinga shigowa. Alherin da ribar duk a da aka samu. Akwai ɗaukaka za ka samu, kuɗi kuma zai dinga kusan kullum sai ka samu kuɗi ne. To amma kin san shiririta, ba mu ɗauka abin zai zama wani iri ba. In muka samu kuɗi mu kashe ƴan uwa, mu raba, mu yi menene, haka ake ta yi, kuma Allah ya ba mu dama. Amma yanzu ana fim, fim na gaske, kuma idan kai fim ɗin yanzu shi ma ana bala'in samu. Sai dai yanayin yadda ake fim yanzu ya bambanta na da. Yanzu ba za ka iya yin fim ba sai ka zama mutum, ma'ana na gaske, sai kana da jari a hannu, ka samu marubuci, ka samu mutumin da ake cewa darakta, ka nuna 'yan wasan ma, kan ma ku fita filin ku je ku sai kun fara yin fim ɗin a littafi, a rubuta, eh, ran kaza za mu yi sin kaza, mutum kaza ne, kuɗinsa kaza ne, abincinsa da za su kaza ne, gurin kwanansa kaza ne. Kar kai kuskuren ka fita fim ba ka yi shi a littafi ba, za ka samu matsala.
Ba kai ajanda ba.
It's very good. To in kuwa ka fita za ka samu matsala. Amma in ka yi a littafi ba wani zancen a na manta ban biya wani ba, a ko kuma ba ni da kuɗi, a ban samu kuɗin da za a, in kai a littafi ka san nawa ne sai ka haɗa. Kuma idan fim ɗin ka zai ci kamar miliyan 5, to dole ne bayan ka ba producer miliyan 5 ɗin nan sai ka ajiye wata 600,000 a aljihunka. Saboda akwai abin da zai fito bayan ka ma rubuta wannan ɗin, wani abu zai zo bakatatan, sai ka sake cirewa ka biya wanda baya cikin wancan budget ɗin.
Pending. Ranka ya daɗe,
Na'am.
kamar yadda muke yake namiji zai shiga masana'antar Kannywood ya shekara 5, 3, 10, za ka ga ba ko da za a san shi ba zai samu wani ci gaban rayuwa ba. Saɓanin mace, mace za ta shiga masana'antar Kannywood wata wata 5, wata the highest shekara 1, za ka ga ta samu abubuwan rayuwa. Ko menene yake janyo haka?
To ai baki jama'u ba sai kika ce mace.
Mata ai sun fi haka.
Yauwa, ke ma kin shaida sun fi haka.
Haka ake cewa.
Haka ake cewa ma baki da tabbaci.
Haka muke gani.
Yanzu mu gina magana akan kina da tabbaci ko kuma kina zargi.
Haka ne.
Haka ne?
Tabbaci.
Kina da tabbaci kamar wace yarinya?
Mu je dai, ranka ya daɗe, kan asaka.
To gaskiya ni abin da na sani, mata, jaruman mata suna da wata alfarma, kuma alfarmar da suke da ita kamar ɗan siyasa ne, in zai siyasa zai so a yi masa talla. Yawanci mata ake ba talla. Kamar kin ga yanzu siyasar akwai waƙa da entertainment da menene, amma in ka haɗa da matan abin ya fi tafiya.
Na fuskance ka.
Eh.
Mata su ana ba su talla. Dalilin da yasa suka fi maza samun ci gaba kenan a masana'antar.
Babu zancen ci gaba, ai executive producer shine mai fim, shi yake zuba kuɗinsa kuma ya samu kuɗin halalinsa ne. Yanzu ne kika tambaye ni ya suke samun wasu kuɗaɗen, sai muke ƙarya, ban sani ba. Wani ba na so in shar'anta ɗan adam a zargi ko kuma ina zargi. Kamar yadda mutane suke ɓata sunan mutane, mutanen waje ban san fim ba suna ɓata matan fim, sai a ce ai wai ta tafi ko waye ya kira ta, wani minista ko wani ya bata kuɗi, a zargin su lalata aka da ita aka bata wannan kuɗi. Wannan ita da ubangijinta, amma ni ban taɓa yaƙinanta cewa mutanen yaran mu 'yan iska ba ne, sana'a suke.
Sana'a suke, kuma mostly suna talla.
Suna talla, tunda yanzu recently muka yi wani talla, da muka zo tallan aka tashi biyan 'yan matan da suka zo nawa aka ba? Wajen miliyan 5 5 aka ba su.
Ranka ya daɗe, mu je tambaya ta gaba.
Allah ya sa.
Ko me yake kawo koma, me yafi kawo muku koma baya a masana'antar Kannywood?
Well, karya alƙawari, rashin ɗora abu a bisa ƙa'idarsa, cin amana, wanda kuma duk duniyar kasuwar duniya, duk duniya abin da ka sani wannan ana yi. Kan ka samu guda ɗaya yau ga kasuwanci, kuma mutane ma suna jahiltar mu, sai a ɗora ɗan fim kaza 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 kaza, in sun shiga kwari wallahi tallahi ɓarnar da take kwari ta fi ta yan fim, cin amana da take can ta fi tamu, har jifan juna ake, ga maƙocinka ga maƙocinka, amma gaba ɗaya yan fim ake sawa a gaba, ɗan fim kaza, ɗan fim kaza.
Ko me yasa?
To Allahu alam.
Dole akwai dalili.
A to me dalilin, na tambaye ki?
Ranka ya daɗe, to akai ka kawo magana.
A'a, ni ban kawo ta magana ba.
Ni ba a cikin masana'antar nake ba.
Amma in ba kya nan kina harkar masana'antar.
To.
Ba 'yar jarida ba ce ke?
Ranka ya daɗe.
Na.
Ana cewa kana wahalar da manyan jarumai.
To.
Ko me ya jawo haka?
To ni a tsari irin nawa, in kika tambaya kuma zan so ki tambaya ko ki sa wani ya tambaye miki. Kaf Kannywood, ni Baba Ƙarami, duk jarumin da nace zan aiki, Allah Allah yake zo gurin aiki na. Saboda ni na san mutuncin in ciyar da mutane bayan ma wai sana'a. Da za ki ji ladan da yake cikin loma guda ɗaya, ladan loma guda ɗaya, ke da kanki da kin dinga ci da mutane. Idan na zo aiki na sai na sa an tambaye ka wani irin abinci kake ci irinsa.
Za ka bashi.
Ni ba na dafa abinci guda ɗaya, a'a, ko kuma sai na bi shi na ji me kake so, kuma turawa nake a siyo a guri mai daraja mai tsada, wane kaza ne yake cin abincinsa, wane kaza. Yana ɗaya daga cikin abin da Ibro ya mai da ni mutum. Nan da na kawo shi sai in tambaya, ma'an dare me Ibro yake so, ya ce a kula da shi. Ƙarfe nawa yake cin abinci? Mun ci ƙarfe 1. Tun 10:30 na je na sa aka siyo masa abinci, na haɗa masa da extra da wasu abubuwa, kuma ya na faranta masa ya ji daɗi. Har wani abun ma da ban sa shi bai dinga yi, kuma ni ma na ji daɗi a gurin acting ɗin. Ni ina ganin ciyarwa tana da fa'ida. Kana so abin kai albarka. Ba na wasa da ciyarwa, ba na wasa da shayarwa. In dai Baba Ƙarami ne, ki je ki tambayi kowa. Kuma ni ba wai pure water nake soya ba, drum nake siya kamar yadda ake biki a Lagos. In siyo lemuka kala kala, in zuba a drum ɗin, sa ƙanƙara, in zuba ruwan wannan ruwan roba, ba pure water ba, in cika.
Wanda mutum yake so.
Very good. Kuma ni ba zan ce a'a a ba wani kar a ba wani. In dai ka buƙaci ka ji testing, ka je ka ɗauka. Ni haka nake. Saboda na san duk tsiyarka ba za ka sha roba 10 ba, to zan siyo roba 10 na mutum ɗaya. Duk tsiyarka na san ƙarƙarin ka uku, amma ba za ka take away ka tafi da shi ba, ban yarda da wannan ba.
Ba za dai ka sha abu.
Very good.
Ranka ya daɗe, an riƙe madafan iko da yawa. Nasarori, an samu ci gaba sosai. Kowane irin gudunmuwa ka bawa jaruman Kannywood masu tasowa da kuma waɗanda suke ciki?
Well, ni ba wai kamar da na gaya miki ban kai ba. Ni Baba Ƙarami, ni ne silar da na kai 'yan fim garin India muka je karatu. Ni ne silar da na je na samu lokacin Goodluck, aka biya mana kuɗin jirgi, aka ba mu kuɗi a aljihunmu, aka biya kuɗin makarantar, muka je garin India mu 20. Akwai ni, akwai Ali Nuhu, Akwai Jamil Dakan Daka, akwai Mustapha Musi, akwai Bala Anas Babulata, akwai Bashir Rajau. Mu 20 dai, har da wannan daraktan Arewa 24 Bala T Balarabe da Usman Bozi wanda ake ce masa Bozi. Mu 20 muka je garin Indiya muka yi karatu muka dawo. Kuma a ranar da na dawo, ina fitowa daga cikin jirgi haka na sa kafata na juya ta ta bilim, ina ɗaga sai na ga miliyan 10 an samu, kuma miliyan 10 bayan wancan kuɗin makaranta da aka biya min da komai da komai. Kuma Goodluck ne. Saboda haka ni ina yabon Goodluck don ya taimaka min a sana'ata. Yawwa, bayan haka kuma sannan ni ne ƙoƙarin na je na kawo Bank of Industry. Akwai abubuwa da na kawo na ci gaba. Kamar farko na gaya miki, da a kaset muke sake fim ɗin, amma na canja akalar kaset ya koma CD.
ya koma CD.
Daga CD ma na ƙirƙiro muka shiga na fita, na koma daga CD ma muka koma DVD. So akwai a lot of abubuwa da aka yi wanda na ci gaban industry ne.
Na ci gaba Kuma kai ne sala.
Yawwa, sannan kuma na samu makarantun da suka ba mu haɗin kai, suka zo har garin Kano suka koyar da mu a nan garin Kano harkar fim, harkar editing, harkar costume, harkar duk irin abin da ake da na Kannywood sun koyar da mu.
Ranka ya daɗe, wani shawara kake da shi ga masu tasowa waɗanda suke sha'awar shiga Kannywood da ma kuma waɗanda suke ciki?
Eh to, shawarar da zan ba su, duk abin da mutum zai ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah. Domin shi Allah ba wani maganar wani wasa a gurin Allah. In ka kiyaye shi, Allah zai kiyaye ka. Duk mutumin da ya baka kuɗi kuka yarjejeniya da shi, yi mun fim kaza a kaza, duk abin da kai ka sanar da shi, duk abin da yake na hakkinsa ka mayar masa. Amma muna samun karo a bawa mutum kuɗi ya cinye, ƙara a yi nan a yi mene a yi irin wannan. Ga masu shigowa su san cewa in mutum ya baka amana ka ci, Allah ba zai baka ba, kuma wallahi ba za ka yi albarka ba. Wahalar banza za ka zo ka yi industry ka tafi ka, kuma baka zama wani ba, kuma ba za ka zama kowa ba. In dai kai wasa da hakkin ɗan adam, to Allah ba zai baka ba.
A masana'antar Kannywood, akwai wani babban jarumi da baka taɓa mu'amalar fim da shi ba?
Na'am. To, ni kamar yadda na gaya maki, Baba Ƙarami Allah ya samu wata hikima. Idan za ka yi fim ma ko ba ni, zan je in ce na zo mu gaisa ne, in yi ma barkwanci, in yi ma wayo, in tabbatar da duk abin da zan yi in ga kana fito a nan fim ɗin zan yi.
Ko me yasa?
Sana'a ta ce. Kuma bari ki ji wani abu da ake, akwai mutanen da ba za su iya zuwa su yi selling ba sai su gungurungun. In baka selling ba, ba za a baka aiki ba. Ni na yarda sana'a ce. Kuma ni na yarda cewa a fim akwai wuta, akwai aljanna. In kai sakaci wuta ce, in ka kiyaye kuma akwai aljanna. Kin gane me nake nufi? Idan ka kiyaye, ka yarda sana'a kake, kar ka yi wasa, kar ka komai. Sana'a kake, saboda addinin musulunci ya yarda da sana'a. Ba ya zai ka sata ko ka cuci mutane ba, sana'a ka ce. To ni na san akwai wuta, akwai aljanna.
Mu ɗan dawo baya kaɗan.
To.
Kamar yadda ka faɗa lokacin Goodluck ya maka kyautar da ba za ka manta da shi ba.
Gaskiya ne.
Bayan nan ko akwai wata kyauta da aka taɓa yi maka wanda ba za ka iya manta da ita ba?
To, akwai kyautar da aka yi min, amma mutane ne na waje, irin fans ɗinmu ɗin nan. Akwai wata baiwar Allah, ba zan faɗi sunanta ba, kuma mijinta gwamna ne a wancan lokacin, shi ma ba zan faɗi sunansa ba. Mun haɗu a airport, ina jiran jirgi a Lagos zan dawo Kano. Ina zaune sai kawai na ga escort sun da sun suto ana wani bubbuɗe abin nan. Sai na ga matar ta ja mijin suna, a ai ga wani can, ga wani can. Sai jikina ya bani. Sai shi mijin ya zo ce, a kai Baba Ƙarami, na gajiya ba gajiya. Madan ce ta ganka ta ce tana kallon fina-finanka. That's very good, amma menene ka samu jirgi? Na ce eh. Ya ce fine, ina za ka? Na ce Kano. Ya ce to a ce jirgin mu ɗaya. Ta sake koma, sai ya zo da kansa fa. Sai ya ce Baba Ƙarami, madan ta ce tana so ku yi hoto. To gurin ɗaukar hoton ne na tsorata. Da muka jera, ina da lahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi hajiya, da muka jera tsaye, sai na ga kamar ta ɗan jingina da ni, sai ɗan zame. Kuma da mijin a gurin fa, sai na zame. Shi kuma sai ta feel free, saki jikinka, hoto ne ba wani abu ba. Shi fa ya ce wai I should feel free, mu jingina da juna, hoto ne ba wani abu ba. Ni kuma tsoro na ji.
Wannan abin ba za ka manta.
A ba zan, ai na ji tsoro ne, na ji tsoro. Matar sunna.
Matar sunna, haka ne.
Ya ce in zama feel free, aka ɗauki hoton nan. Bayan an gama ya ce yanzu Kano za ka ko? Na ce eh. Sai ya ce kai Muhammad, ya kira wani yaronsa, ya ce ga Baba Ƙarami. Aka ban wata brown envelope, ni ban san me ba, na karɓa. Allah Allah nake in ga me a ciki. Sai na ce a ni zan je in ɗan shiga ban ɗakin kama ruwa zan sallah. Da na shiga ban ɗakin ina buɗewa, in na gaya miki kuɗin ciki ba za ki yadda ba. 500,000 ne a ciki. Ta dama. Ai wayo ne sula-sula.
Ne warware na yi kwane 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 kawai na gudu daga airport ɗin na dawo Agege, na kama hotel na zauna. A Hajiya, 500,000 ɗin dako kin santa? To ba zan taɓa manta da wannan matar ba. Kuma duk wani abu da ya shafe ni, ko suna ko biki ko wani abu dai na iyali na family, wallahi tana taimakawa. Sai kuma wata mata, zan tafi Abuja meeting, ita ma muka zan tafi meeting Abuja, ina tafiya mota ta tsaya. Da na tsaya sai ta min haka, na yi reverse zan ja motar su, sai aka ce a mota ba za ta ta ce dan Allah in taimaka mata, tana da interview ne a Abuja. Ni ban san ko wace ce ba, da wani mai suit. Sai na ce to bismillah mu. Kan lokacin da ta je Abuja sai na speed sosai, sai na je before the time, ta samu wannan interview, sai ta ɗauki number wayata da wasu abu. Ina Abuja bayan kwana 2 sai aka kira ni. Sai na ce hello, aka ce Baba Ƙarami, na ce eh Baba Ƙarami ne. Aka ce ai madance wanda kuke kaza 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 ita ce ta bani number. Kai na gode na gode, ai ta sami interview ɗin nan, in ban da kai ba za ta sami interview ɗin nan ba, turo min da account number. Shi ma na ji kulum.
Ba ka manta da wannan.
Ni na ɗauka wayar ma fashewa ta yi, ƙarfin alert. To gaskiya shi ma yana record ɗina, ba zan manta da shi ba. Sai kuma wani babban malami a garin nan wanda da muka je wani guri Abuja ɗaurin aure, mutane ana ta koran mutane, ana ta so a gan shi a yi hoto da shi, amma wallahi da izzati shi ya fito daga cikin mutane ya kama hannuna. Ni ban san shi ba, na san dai malami ne babba. Ya kama hannuna ce baba ya gari ya aiki wai wai kaza, ai ina son fina-finanka. Shi ma nan ba zan manta ba, dan ya ɗaga mutunci na. Ga mutane, ga gwamnoni, ga yan majalisu, amma ya keɓe ni ya ware ni muka gaisa. Kin ga ya ɗaga mutunci na, shi ma ba zan manta da wannan ba. To irin wannan akwai su da yawa.
Ranka ya daɗe, wane jan hankali kake da shi ga matan Kannywood ƙara dawowa?
To.
Wajen zaka ga wajen idan za a yi shooting fim suna wani lokacin suna shigar da bata kamata ba a matsayin su na mata, wani jan hankali kake da shi a wannan ɓangaren? Ba ma iya 'yan fim ba da sauran wanda duk wanda zai kalli program ɗin.
To ni faɗin da nake, su san mata ne, kuma mata su duk jikinsu al'aura ce. Kuma ni kaina bana farin cikin yadda nake ganin ana sa costume. Yanzu ki ga costume sai an sa abin da zai ɗama dukkan sura na jiki, ko baka da lafiya sai ka motsa. Ni ina jan kunne kuma ina nasiha costume ɗin ma ina kiransu, wani idan Allah ka gyara irin yadda kake ba wa mata sutura suna sa fim. Tunda yaran mu ne, addinin mu ne, sana'ar mu ce, mu kyautata don mu ji daɗin abin. Kuma kin san yara yanzu kamar zamani ne yake zuwa, in ba su irin wannan shigar ba ba za su ji daɗi ba. A ɗama jiki komai ki ga wa iyazu billahi wani iri dai haka. Kuma ba wai akan ƴan matan fim ba kaɗai, in kina zuwa gurin biki ai mace ce ke. In kina zuwa gidan biki kina ganin irin wannan abubuwan, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yanayin shigar dai is worst.
To ranka ya daɗe, wane baya kake so ka bari wanda ko bayan ba kai za a rinƙa tunawa da kai?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, yau ko ba Baba Ƙarami wallahi za a tuna da ni a harkar fim, domin na ba da gudunmawa da yawa. Sannan kuma na yi ciyaman na wani kwamiti da aka yi na 'yan Farisi. Kin san wasu mutane suna nan saboda tsabar mugunta da zalunci, sai ka je ka gama shan wahala, ka yi fim, ka biya kowace, ka biya komai, ka biya abin fim ɗinka, ka biya copyright, ka biya sanso, ka biya waye, ka samu ka gama fim ɗinka. Suna zaune, in ka saki fim yau ƙarfe 10 na safe, kan ƙarfe 2 rana sun je sun kwafa, sun yi downloading, sun je suna sissiyarwa. Shi muke kira Farisi. Na sha gwagwarmaya, na yi rigingimu, na je police station kala kala, an kai an sha attacking ɗina ma ce za ka kashe ni. Amma ni ina yi ne akan hakkina. Wani ban yadda ina zaune ba wai kawai ka zo ka ɗauki kayana ka je kana sayarwa kuma ba naka ba. Kuma a farkon fim muna sawa ba a yarda wani ko wata ta yi amfani da wannan fim ɗin ba ba tare da izinin mai fim ɗin ba. Haka muka dinga har Allah Ubangiji ya kawo sauƙi aka ɗan rage.
Dan alkhairi.
To mu a koda yaushe ni ina fim da 'yan fim gaba ɗaya fatan alkhairi.
Masu kallo da saurare, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu ga jarumin mu na masana'antar Kannywood, wato Baba Ƙarami. Ranka ya daɗe, mun gode.
To ni nake da godiya, kuma zan ba ku shawara, don Allah don Annabi, duk abin da kuka fuskanci da kuskure kuma zai ci mutuncin ɗan fim ko sana'a fim ɗin, dan Allah ku dinga avoiding. Kuma muna so mu yi amfani dama da irin ku domin mu dinga yaɗa manufanmu, mutane su san cewa yes, yadda ake kallon mu fa a waje ba haka muke ba.
Ba haka abin yake.
Yawwa, namu ne, mu ma naku ne, duk muna tare, a gudu tare a tsira tare.
A tsira tare.
Kuma ina addu'a Ubangiji Allah ya albarkaci wannan gidan TV, saboda wannan gidan TV ni na san sabo, amma ya zo da abubuwa da yawa na ci gaban industry gaba ɗaya.
Kuma irin ƙarancin su muka rasa, shi yasa muke kuma ba. Ki je kudu ki ga irin su. Kudu abin da ma babu shi sai su kambama shi, su yatsa a gidajen yaɗa labarai. So ne muku addu'a, Ubangiji Allah ya taimake ku, Allah ya sa ku fa haka.